Zainab Suleiman, mu je zuwa.
Mun gama da 'yan bindigan jihar Katsina, Hukumar Sojin Najeriya ta yi shela. Hukumar Sojin Najeriya ta yi shelar cewa jami'an atisayen Operation Sahel Sanity da aka tura Katsina da wasu jihohin arewa maso yammacin Najeriya sun karya lagon 'yan bindiga da hare-harensu daga watan Yuli zuwa yanzu. Muƙaddashin daraktan labaran hedkwatan tsaro, Brigadier Janar Bernard Onyeuko, ya bayyana hakan yayin hira da manema labarai a sansanin soji da ke Faskari, jihar Katsina. Ya ce, atisayen Operation Sahel Sanity da aka tura domin taimakawa Operation Hadarin Daji sun samu nasarar karya lagon hare-haren da 'yan bindiga ke kaiwa. Kawo yanzu, a dukkanin farmakin da aka kai, an kashe 'yan bindiga 100, an ƙwato shanu 3,984, tumakai 1,627 da raƙuma uku, kuma an damƙe 'yan bindiga 148 da masu satan ma'adanai 315. Ya jinjina wa jaruman sojojin bisa jajircewarsu wajen kawar da 'yan bindiga a arewa maso yamma, kuma ya yi kira ga al'umma su taimaka wa soji da bayanai. Zainab Suleiman, Duniyar Labarai.
In tunanin su yayi sauyuwa, sai su fara cutar da 'yan uwa. Dan abin ka da ka yi tanadi za su ɗauka su kai shi kasuwa. Tun suna yi gida ana faɗa, sai su fara shiga na unguwa. Randa rana ta ɓaci gunsu ko sai ku ga ko kunya ba sa ji ba. Sun yi takunsu kuma sun gama, sai a kai shawara ta yin kuɗi. Wasu sun ce a sayi bindiga, sai a fara fita biɗar kuɗi. Wasu kota suke aje da rana a banki a tattaro kuɗi. Ba su gane hauka kawai suke, sai idan nasara ba su yi ba.